Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa.
Likita, dan Allah dan Annabi ba ka wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfin gaske.
Waƙoƙi.
Aha, kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
Da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Kin sanya sunan gidan wasan nan kuwa? To bariki kenan.
Sunana Sadiya, amma labarina yana da tsawo. Sannan babu wani abu da zaka tsinta na daɗi a cikinsa face ɓacin rai. Ina so na ga na zama jarumar fina-finan Hausa ne.
Wa ya gaya miki wannan hanyar da kika biyo ita ce hanyar da zaki ga zama jaruma?
A superstar.
Producer.
Na aiko dan small ya kira ki kika ce mun baki.
Shine ka zo da kanka don ka wulaƙanta ni?
Look, kin ga fa biyan ki nake.
Nawa ne kuɗin naku? Ina 100,000 ne ko? To na fasa yin aikin.
To sai me dan kasafi? Ita fa ake haidar da.
La! Kai kuma darakta, ina son ka kwana da sanin cewa idan aka kawo maka aiki nan gaba ba zan yi ba.
Na yi zamani da dozin irinki. Yau ina Mansura Isa, ina Safiya Musa, ina Maijidda Ibrahim, duk suna can sun gama da kowa lafiya saboda su irin wannan izzar da jiji da kai da kike yi ba.
Miya.
Duba duba.
Dan mazari mazari na mazogal, dan mazari mazari na sugogal.
Dan mazari mazari mai singal, dan mazari duba duba. Sannan kundin bala sanki nake so duba duba.
Ka zo da sanyin safiya mai murmushi kawo kawo.
Kyakkyawa aka kallo har kishi ake duba duba. Soyayyar aloko eh bege zalla.
Idan kwaɗayin mutuwa kike, don Allah ki shiga gidan.
Yarka ta yi sata?
Ba ta yi ba.
Yarka ta yi karuwanci?
Ba ta yi ba.
Yarka ta yi shirka?
Ba ta yi ba. Amma ta ƙi bin umarni na wanda a addinance kuskure ne.
Yarka ce ni fa baba.
Wallahi zan ce miki Allah ya isa idan kika ƙara kirana da sunan baba.
Assalamu alaikum jama'a, muna yi kowa da kowa barka da zuwa. A yau rana ce babbar rana, ranar da muka daɗe muna jira, Allah ya riga ya kawo ta. Wanda suka tara mu a gurin nan Allah ya riga ya ƙara so da su, Ismail tare da amaryarsa Nafisa. Da ganin sun dace da juna yasa Allah ya haɗa su. Kafin ce komai da Allah yana son a tafa musu. Rap rap. Aha, na gode. A Ismail, Allah dan kalla amarya kamar. Dan kalle ta mana. Aha, amarya Nafisa dan kalle shi dan Allah. To yau rana ce babbar rana, rana da kuka daɗe kuna shirya mata, rana da kuke alfahari da ita, Allah ya riga ya kawo ta. Ba dan ku ba duk jama'an nan da suka tara a gurin nan ba za mu zo ba. Ko kuka tara mu a wannan guri domin mu taya ku da farin cikin wannan rana. A wannan bikin ne aka gayyaci shahararren mawaƙin nan wanda ya ƙware a ɓangaren waƙoƙin fina-finai na soyayya, ya ƙware a waƙoƙin biki. In dai kana buƙatar biki ka gayyace shi, mawaƙin nan zaka iya ganin sa ya halarci wannan guri. Mawaƙin nan ba dai kowa ba ne face Usaini Danko. Da Allah ku tafa masa.
Aha. In Usaini Danko ya shirya, shi muke son mu gani a wannan guri a yanzu. Amarya da ango. Aha. Ga Malam Usaini Danko. DJ, ka shirya, ga Usaini Danko tare da amarya da ango, ko da gala biyu ne na farin ciki. Da Allah Usaini Danko, ban taba ganin ka ba sai.
Amarya tana ɗaure lulluɓi a sanya mata lalle mu ɗauka mu kai gida. Abokai ku karɓe ta muje zuwa gidan ango sai farin ciki ne ƙaruwa. Da sunan uwayen da ke juya yayi a komai nake so na faro. Abin yi wa bauta gwani da kyauta cikin nutsuwa sai in tsaro. Ango ga amarya na hango da gayya abokai kawaye sun jero. Waka nake so in tsaro, baitukan amarya zan jero. Da angon ta kuyo sauraro. Kun ji shawara ta ku kyala jita jitan auren na ku yau dai an ɗauro. Mai albishir ku ɗan kamin goro. Aure na soyayya daɗi amarya sai ki buɗe kunnenki. Kar ki kudanta ɗan karkice ina kan ki shawara nake baki. Tunda har ina son ki an aminta an baki ki zama cikin ɗaki. Kar a zo a ruɗe ki, ki yi riƙon haƙi naki, dan na ga tarbiyya taki. Tankwashe kafa taki ki zama cikin ɗaki sai ki samu aljanna amarya. Sai kai hamdala ango kai ma, dan kai sa'ar iya mai alfarma. Kai ka zage dan sai gun nema ka sama kai riko da girma. Farin cikin ka nuna gidan ka za ta zauna ka ƙaro kulawa. Idan kai tunawa da kai ta riƙewa ka ƙara tausayawa. Ka san ko ba rabewa, zaman ku yi daɗewa. Da kun samu yalwa da ‘ya'ya arewa farin ciki ga ango da amarya. Farin ciki na ango ya gaishe da amarya a da shi a jere. Ice a wasu ingo da kaji sai ta waigo ya bata ɗan turare. Da ta buƙaci lemo da hanzari ya nemo ya ma haɗo da tsire. Ganin farin cikinta ya sa shi ya wauta. Idan ka bata kyauta ta sa farin cikinta ta hau gado ta kwanta ta ji daɗi amarya. Amar su za a kai ta gidan miji a barta halin ta za ya bi ta ya san tana da tsafta ga tarbiyya gare ta kunyar ta ce kamar ta ga ilimi gare ta. Ango ka zage dantse hakkin ka karkara tse kar kai fushi ka rantse kai haƙuri ka rantse laifi ta maka gumtse ba firgici na saba juna. Amar su karki manta zaman.
Gani dai. Kamar za a yi, kamar ba za a yi ba, kamar za a yi, kamar ba za a yi ba. Sai gashi nan Allah dai ya tabbatar. Har ma ni ya fi lissafin kwanaki. In yi daga kwana ɗaya, da ana kwana 10, shekara 10, har kai shekara 100 da.
Yau fa kwana ɗaya ne ba wani ɗaya ba.
Haka ne, haka ne. Na manta. Hello, Amadu ne, na san baka san darajar irin wannan rana ba, shi yasa da aka kira ni a irin wannan lokaci. Dan domin da ka san darajar irin wannan lokaci, ba za ka kira ni a daidai wannan lokacin ba. Eh? Kayan sun kama duka kake nufi? Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Salamu alaikum. Ake daɗe. Ya gida, ya aiki? Alhamdulillah. Wala ranka daɗe, mutanen ku ne customs na Abuja. Shi ne suka kama mana kaya da safen nan. Shi ne ce bari in kira ka ko akwai yadda za a yi. To, ranka daɗe, yanzu lalle lalle dole sai na zo da kaina. To shi kenan ranka daɗe.
Cewa ya zai sa a ba da?
Ina, wallahi ba zai yiwu ba. Saboda dole sai na zo da kaina, wannan gwamnatin da aka canza ayyukan nasu gaba ɗaya ya caccanza. Dole yanzu sai na tafi Abuja.
To yaushe za ka tafi kenan?
Dole asibanci zan yi kenan. Amma wallahi ban so haka ba tsakani da Allah. Dole yanzu sai na yi asibanci kenan na kama hanya zuwa can.
Sai ka yi haƙuri.
Ke dai zan ba wa haƙuri.
Ba wani abu.
Amma fa kuɗin da yawa, kuɗin kayan wallahi yana da yawa sosai.
Sosai?
Wallahi. Sadiq, barka dai. Ni na fito zan tafi kenan. Ga gida nan, ga ka ga ita. Amana sai a kula. Kar a samu wata matsala da Allah. A kula da kyau da Allah da gidan.
To insha Allah zan kula. Ubangiji Allah kai ka lafiya da kai lafiya.
Sai Allah ya dawo da ni. My dear, sai haƙuri fa, kin ga yanayin yadda abubuwan suka kasance.
To ya zan yi mai? Ai nema ne kuma duka namu ne. Ba dai abin da zan ce dai in ce Allah ya ba da sa'a, Allah ya dawo da kai lafiya. Ya baka abin da ka je nema.
Amin da albarka annabi. Sadiq, ɗauko min jakan nan.
Assalamu alaikum. Wallahi tun ɗazu da na waya da kai na kasa bacci. Shikenan, kada ka damu, zan yi bacci. Ya ake cikin yanzu, an dace? Amma dai goben za ka dawo ko? Gaskiya Mike, ka dawo gobe. Wallahi sai yanzu na gane cewa ina muradin ka a kusa da ni. Mike, ka san yadda nake ji kuwa? Ko dan da ina gida ne shi yasa bana damuwa da hakan. Shikenan, na ji, na yi haƙuri. Yanzu na fitar dare da zuwanka gobe kenan? Shikenan, Allah ya dawo da kai lafiya. Sai na ji daga gare ka. Amma mai dan Allah in za ka yi bacci ka dinga tunawa da ni. Ni ma haka. Ta. Na gode. Waye?
Ni ne.
Eh?
Ni ne.
Ya.
Na ganki haka. Lafiya dai kuwa?
Wallahi yanzu na tashi, na makara ne. Ka san jiya ban kwanta da wuri ba.
Okay.
Ji.
Alo, eh. Alo, kawu. Eh, tana gida, tana nan. To ba in kira ta. Hafsa! Hafsa!
Na'am.
Kina ina ne? Ina kika kai wayarki ne tun ɗazu kawu yana kiran ki?
Ina girki ne a ciki. Wayata kuma kasan tana da matsalar batiri.
Yanzu yanzun nan kawu ya kira ni a waya. Ice min ki je yanzu yanzun nan ana kiran ki a gida. An ki kira ki wayarki a kashe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lafiya dai?
Ni ma ban sani ba.
Farida, ɗauko mayafin ki zo mu tafi.
Ya Farida ta bi ki ku tafi. Kin ɗora girki. Ni ba ɗan daudu ba, ba komai ba, so kike ki ganni a kicin ne?
To shikenan.
Ki ɗauki ki sa mayafin ki ki tafi.
To, ki ƙarasa kula da girkin. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Farida, ta so mu shiga daga ciki.
Taho kuma.
To menene a ciki? Wai an gaya miki da gaske ne? Ba da gaske nake ba. Ina maganan nan da muka yi da ke za mu yi ta? To ita ce yanzu za mu yi ta hankali a kwance, ciki lafiya, baka lafiya. Ke na fi so ma in baki sani ba, ba ita ba. Wannan telan da ya miki wannan ɗinkin ya kyau. Ji kake damu.
Ai ina faɗa miki. Taron ba ƙaramin taro ba ne. Ta yadda amarya ta haɗu ta kyau, ke kiya ce 'yar shugaban ƙasar Indiya ce. Shi kuma angon saboda tsabar farin jininsa da kwarjininsa, ke kiya ce shugaban ƙasarmu ne na nan Najeriya.
Kai yanzu hidiman bikinmu bai burge ka ba kenan? Sai na wasu ne can ya je ya burge ka? To na ji, ba damuwa. To, ita wannan amarya da ango a ina suke? Kuma a ina aka yi taron bikin?
Haha, Ai ita wannan amaryar ba kuwa bace, ke ce. Shi kuma angon yayan mu ne. To idan ba bikin kuwa, wani biki zai kayatar da ni kamar naku? Ai dole sai dai naku.
Kai.
Na rantse miki da Allah, ranar bikinku sai da wani ya zo ya same ni, wai yaushe Larabawa suka fara auren baƙaƙen fata ne?
Kai. To na gode. Na gode da yabon da ka mun. Bari da tashi na je na haɗo maka abin karya ka samu ka karya ko?
Ai ki bar shi kawai. Don tunda na tashi na bi kamar alamun bai tashi ba. Kawai na je wajen ɗan Juma'a mai indomi na karya. Damun na saba.
A can ka sha shayin kenan?
Ki haƙuri kawai dai, ina so da daddare ki abinci mai daɗi, in ya so sai na dawo.
To ka yi wa kanka, ni baka mun ba.
Ba wani abu.
To.
Bari in je daga ciki.
Kaman yayanka.
Kina nufin haƙara fa?
Ah, ƙarafa lokaci ne.
To Allah ya amsa bakin.
Amin.
Ka cuce ni.
Farida.
Ka zalunce ni, wallahi ban yafe ba.
A Farida. Haba Farida. Wani irin na cuce ki? Ni da taimakon ki ma nayi. Haba Farida. Wannan kukan nan meye ne? Allah ki daina wannan kukan. Me a ciki? Lokacin da na je gidan ku zance, ke na gani, ke nake so, to amma me da magabata suka je masu farin gemu. Sai na ce ke za a kai wa kuɗin zance. Sai suka ce wai ba za a yi miki aure ba, ba a gabatar da yake ba. Hakan da sa na yi kundin bala na ce ya aura min yayarki Hafsa. Kuma sai gashi an zo da ke. To me a ciki? Ai ita ce magana da nake so mu tattauna da ke. Ai ni ban cuce ki ba, taimakon ki ne. Kuma ina mai tabbatar miki da cewar duk wata matsala ki in Allah yadda zan kawar miki. Kuma shi ɗan adam da riƙe sirrinsa aka san shi. Ba wai mutum ya yi surutu ba don wannan abin ya faru ki ja bakin ki. Wannan ƙafa. Kuma sannan wani abu da zan kuma gaya miki, magana anko. Magana anko. Kala nawa ne ma? Kala huɗu ne. To wallahi zan miki. Na rantse.
Da gaske?
Wallahi zan miki. Har da kuɗin liƙi. Amma ki daina wannan kukan, kin ji? To yanzu ya za a yi?
Ai wato tun da na bar garin nan, tun da na shiga mota, zikiri nake, addu'a nake, ban daina ba har sai da na sauka a Abuja. Ina zuwa ban zame ko ina ba, na wuce customs office direct. Ina zuwa ban samu ganin shi asalin boss nasu ba. Sai da safen nan. Ina zuwa na wuce office ɗin nashi. Ina shiga office ɗin shi shugaban customs ɗin. Ina zuwa ban daina addu'an ba. Wallahi muna ido biyu da shi. Ba wata wata ya ce in ba da takardan, kawai ya saka min hannu.
Shi yasa fa kana ji? Ba abin da yake ya kai addu'a muhimmanci.
Ƙwarai da gaske. Ba addu'an kya gan mu a nan haka yanzu? A
Ya. Ai sun da baka nan an sha damuwa a gidan nan.
Allah.
Dan gaba ɗaya sai da amarya ta makara.
To wanda zai tashe ni baya nan. Ai ya zama dole na makara ko?
Yanzu dai ba na dawo ba? Ai babu makara kuma gobe ko? Yanzu dai a ci abinci, a ci abinci. Kowa ya Salamu alaikum. Hello, ɗan daɗe. An ka daɗe babu kuma wanda zai iya yin tafiyan dole sai da ni. To Allah ya kai mu goben.
Me kuma ya sake faruwa?
Kai. Wallahi wata tafiyar ce kuma ta sake tasowa.
Ina kuma?
China.
China?
Wallahi China.
Rashin yaya bai san cewa kai sabon ango bane?
Ya sani, gaba ɗaya hidiman biki na ma da shi aka yi.
Yanzu ma kwana biyun zaka sake yi kenan?
Ai akalla ba ƙasar ba sai mun kai 2 weeks. Mako biyun nan sai an yi shi cirko ma ya fi haka.
Kai. Ismail, gaskiya wannan rashin zaman naka ya fara isana. A ce tun ba na iya magana yanzu har tura ya kai ni bango, ina maka magana Ismail, ka duba fa ka gani. Wata ɗaɗɗaya yanzu, har wata 3 da yin aurenmu, amma baka taɓa zama a cikin gidan nan daidai da nan sati ɗaya ba. Haba Ismail, baka jin tausayina ne?
Nafisa, na sani kin yi haƙuri, kuma ina tausayin ki fiye da duk yanda kike tunani. To amma abin da nake so ki fahimta shine yanayin aikin ne zo da haka, saboda haka dan Allah ki yi haƙuri. Idan na zauna to ayyukan nawa ne za su taɓarɓare.
Na ji, shikenan to, tunda haka ne ni ka tafi tare da ni. Na gaji wallahi da zama a gidan nan ne kaɗai.
Nafisa, banda abinki ai ba ke kaɗai bace a gidan. Ba ga Sadiq ba yana ɗebe miki kewa?
Sadiq. Sadiq mijina ne? Ismail, me kake nufi da wannan maganan? Kaga in dai ka san da gaske damun maganan da kake faɗa abin da kuke zuwa yi gaskiya ne, kawai ka wuce da ni wajen aikin nan naku.
To shikenan naji, ban yi miki musu ba. Dan na tafi da ke ba laifi bane. To amma abin da nake so ki duba ke da kanki ki yi hukunci akan wannan magana. Ba fa ni kaɗai nake tafiya ba. Wajen mu maza mun biyar ne. Babu mace ko ɗaya a ciki. Kawai ni kaɗai sai in ɗauki matata mu tafi da ita. Kin ga ai ban yi kishin matata ba ko ba haka ba? Ki yi haƙuri. Zan dawo za mu zauna za mu yi magana. Idan na soma zama a gidan nan ma har sai kin gaji da ni kin soma kora ta gurin aiki.
Koyaushe haka kake faɗa min. In ka tashi magana sai ka ta yi min daɗin baki.
Ki yi haƙuri. Ɗan ɗauko min jakan. To a ɗan yi dariya mana.
Wai me ke zai dame ki? Ga gida, ga makwanci mai kyau, ki ci abin da kike so? Inda ni ne fi jirgin sama tashi ƙarewar rashin zama.
Duk ba wannan bane matsala na. Matsala na na ga mijina kusa da ni. Amma wannan gidan da kike ɗauka kwanciyar hankali ne. Ni gani na nake kamar a cikin kango nake.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Anta barka dai.
Barka dai.
Na yin. An gama abinci kuwa?
Yana na inda ka saba ɗauka.
Okay.
Wannan wani haɗaɗɗen gaye ne haka.
Ke ba kya rabuwa da tsiya? Ƙanin mijina ne.
A nan gidan yake zama?
Ni ma tunda na zo gidan nan a gidan na same shi. In kika shigo daga bakin gate, za ki ga ɗakin shi a wajen.
Tab! Da sake an yanka kaza an ba mu mai rabo kai.
Ban fahimci me kike magana a kai.
Zo ki ci.
Anya.
Anti, lafiya kuwa?
Na? No, babu komai. Chatin kake yi?
Wallahi ina ɗan wani abu ne.
Wai mai Sadiq yake nufi ne? Anya kuwa ba ya gane damuwata ba? Idan haka ne kuwa, lallai maganan Zainab. To amma, idan na bari shi ɗan ya ja ni, me zai faru ƙarshe? Kawai babu komai. Na san insha Allah babu wanda zai san abin da yake faruwa. Sadiq, don Allah ka taimaka min.
Fa iyazu billahi. Wallahi ban iya aikata wani cin amana ba.
Sadiq, me abincin amana a nan wajen? Ba ka ganin abin da ɗan uwanka yake yi ne, Sadiq?
Amma da ki aka ban ni kuma wallahi ban ci amana ba.
Sadiq, Sadiq, wallahi in ka fita zan tona maka asiri. Wallahi Allah. Wallahi za. Sadiq. Sadiq.
Yasa haka ne? Damuwar nan taki ta yi yawa, ki haƙuri. Yaran nan ko mutuwa yi ma fa haƙuri za mu yi.
Mami, na razana sosai. Lafiyar shi kalau fa ya shigo cikin gidan nan. A gabana ya faɗi ya dinga yin wasu abubuwa na daban.
Ya za a yi da ikon Allah? Yi fatan dai Allah ya bashi lafiya.
Kai. La ilaha illallah. Doctor, doctor. Ya farfado?
Ya farfado.
Alhamdulillah.
Sai dai baya cikin hayyacinsa.
Ai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kar ki damu. In Allah da za mu iya bakin ƙoƙarin mu tabbatar da cewa an samu abin da ake buƙata tare da shi ya warware. Zai warware, zai samu lafiya in Allah ya da. Akwai magungunan da na rubuta da allurai da za a yi masa. Wannan mai sauƙi ne in Allah ya da. Tunda fayil ɗin ku na nan asibitin ne, akwai kuɗaɗe da za a yi deducting a cikin account ɗin ku da za ku bayar.
Babu matsala, babu matsala wannan. Dan uwansa ma yana nan zuwa, yana hanya, kar ka damu, ai duk abin da ya dace.
To shikenan. A zan je ofis. Idan ya zo ina son ganin sa da Allah.
Insha Allah za.
Doctor, don Allah a taimaka, don Allah.
Kar ki damu. Akwai nurse da za ta zo yanzu, za ta yi masa allura, za kuma ta ɗora masa drip na ruwa. Sannan akwai magungunan da za ta kawo ta bashi, da nan na rubuta su. Su ba matsalan Allah ya.
To, kai.
Kwantar da hankali, kwantar da shiga gurinsa, tafi gurin shi, ni ina zuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mommy, mommy.
Allah na mutane, mutane na tukwane, tukwane na fashewa, ana binne mutane. Lallai idan mutum ya zo birni ba abin da ba zai gani ba. Wannan da zan sami ta. Kai.
Yaro.
Na sannu baba.
Yawa.
Sannu.
Ka bi a hankali. Idan ka dakata mata, wallahi duk 'yan silallan da ka samu sai sun ƙwace. Amma ka bi a hankali idan ka samu kuɗin, wallahi ko a guje kake sai sun biyo ka a guje.
Shikenan, na gode baba. Amma ya aka yi ni ban san haka ba? Ko da yake ya fi ni shekaru, dattijo ne, zai iya sanin haka. Amma wannan yarinya kamar gwal. Kai.
Likita, bayan mahaifiyata babu wani da na fi so fiye da Sadiq. Zan iya kashe ko nawa ne wajen ganin ya samu lafiya. Don girman Allah ka taimaka ku sama mishi lafiya.
Wato mun iya bakin ƙoƙarinmu, mun iya binciken da za mu yi akan Sadiq don mu ga ya samu lafiya. Amma ina mai tabbatar maka da cewa duk binciken da muka yi akan Sadiq mun kasa gano asalin cutar da take damun Sadiq. Kuma ba zan ɓoye maka ba, duk asibitin da zaka je a faɗin garin nan ba za su gano wannan matsalar ba. Gaskiya, tunda har na iya bakin ƙoƙarina a matsayina na babban likita, duk In asibitin da ka je wallahi ba za su gano wannan matsala ba.
To amma yanzu likita, me abin shawara?
Shawarar da zan baka da ce, ku ɗauke shi, ku mai da shi gida, ku je ku dukufa wajen roƙon Allah Ubangiji, a sa malamai su ta masa addu'a. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da zan baka shawara kansu wanda shine mafi a'ala.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Likitan ya ce?
Kuma cewa yi mu mayar da Sadiq gida kawai saboda ciwon shi asibiti bai. Sai dai kawai mu mayar da shi gida a yi ta mashi addu'a kawai.
To ba kai mana bayanin komai ba sai ca kake a mai da shi gida. Lillahi wa inna ilaihi raji'un.